Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ki na farko ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafan mu da zaran mun ɗora. Sahura kashi na 22. Kafin ya fito daga wanka, tuni Umma ta dire faranti biyu cikakke da girke-girke da ta yi masa na alfarma, sannan ta koma ta ɗauko jug ɗin ruwa da na lemu juice da ta haɗa masa. Alhaji ya kasance mutum ne mai son abincin gargajiya, ba kasafai ya damu da abincin zamani ba, don haka tuwon alkama ta yi masa haɗaɗɗe da miyar kuɓewa ɗanya, sannan kuma ta yi masa farfesun kayan cikin rago da kuma gasassun naman ƙaramar dabba. A ɓangaren lemuka kuwa, jus ɗin inibi da kankana da madara ta haɗa masa, ba a saka suga ba sai dai zuma. Umma ta shirya wa Alhaji tarba, to amma ta wannan karon ta sha bamban da duk wacce ta taɓa yi masa a baya, wannan ɗin ta musamman ce. Ba a jima ba Alhaji ya fito daga wanka, Umma ta fito masa da kayan da zai saka marasa nauyi. Bayan ya tsane ruwan jikinsa, Umma ta fesa masa wani irin turare body spray mai daɗin ƙamshi, sannan ya saka kayan ya zauna kan wata lallausar darduma da ke tsakiyar ɗakin. Fuskarsa cike da annushuwa da yanayi na murmushi ya dubi Umma ya ce, "Sannu da ƙoƙari, ya aka ji da hidimar gida da yara kuma?" Umma, wacce ita ma fuskar ta ta narke cikin wani irin murmushi kista da jan hankali mai gida, ta ce, "Lafiya ƙalau, yaya harkoki?" Alhaji ya amsa da cewa, "Alhamdulillah." Sai zai ci gaba da magana Umma ta katse shi da cewa, "Bismillah, ka ci abinci tukunna." Ta zuba masa ruwa a ƙaramin kwaf daidai sha, ta ɗauka tare da kaiwa bakin shi. Murmushi yayi sannan ya ce, "Saratu, yau kuma kin tuna baya ne tunda na shigo na ga sabon yanayi?" Ta sake sakar masa wani irin sihirtaccen murmushi tare da cewa, "Alhaji kenan, wane sabon yanayi ka gani? Dama can yanda nake haka nake, kula da kai shine aikina." Ya sa hannu zai karɓi kwaf ɗin da nufin ya sha ruwan da kansa. Umma ta ɗan sauya yanayinta zuwa na shagwaɓa sannan ta ce, "Ba za ka bari na baka ba? Baka so na samu ladan ne ko?" Ya yi dariya ba tare da ya ce komai ba. Haka Umma ta shafa masa kwaf ɗin a bakin tamkar tana ba wa ɗanta. Ya sha ruwan kamar rabin kwaf ɗin. Farfesun kayan cikin nan ta fara zuba masa, ta matsa dab da shi ta fara bashi a baki. Zai yi magana nan ma ta ce, "Ya isa haka, ci abinci kawai." Shi ma sai ya riƙa ɗauka yana saka mata a baki. Soyayya sabuwa, soyayyar tsofaffi abin dariya. Haka dai Umma ta riƙa bashi yana ci har ya ƙoshi, sannan suka ɗan taɓa hira har magariba ta yi. Alhaji ya fito zai je masallaci, sai a lokacin suka gaisa da Faruk, domin lokacin da Faruk ɗin ya dawo daga kasuwa su Sahura suka sanar masa cewa Abba ya dawo, amma yana sama, Umma ma na can wajensa, sai ya wuce ɗakinsa. Bayan ya gama abin da zai yi sai ya komo falon suna hira tare da su Sahura. Faruk da Alhaji suka tafi masallaci tare suka yi sallah. Bayan sun isar da sallah ne Faruk ya gaida Alhajin tare da yi masa sannu da zuwa. Alhaji ya tambaye shi a harkokin kasuwa, Faruk ya faɗa masa komai yana tafiya yadda ya kamata, babu wata matsala. Sannan kuma ya tambaye shi dangane da zamantakewar gida, yaya su Salim da kuma mu'amalar Umma da Sahura. Faruk bai masa wani dogon bayani ba ganin bai daɗe da dawowa ba. Kawai sai ya ce masa, "Lafiya lau Abba." Sun ɗan tattauna sosai a masallacin, sai dai suka yi sallar isha'i sannan suka dawo gida. Bayan sun gama cin abincin dare sai suka haɗu a falo. Umma ta buɗe kayan tsarabar da Alhaji ya sawo musu, kowa aka bashi nashi. Kayan ciye-ciye ne da na tanɗe-tanɗe iri na kwaɗayi. Sahura da Hafsat ɗakin su suka wuce suka dawo suna cin abinsu suna koma wasa a laptop ɗinsu. Alhaji ya tambayi ina Salim, Faruk ya ce yana can wajen yawonsa. Umma ta ce, "Kamar ya za ka ce wajen yawo, me yasa kake haka?" Yana wajen taron su fa na tsofaffin ɗalibai kuma ya kusa dawowa. Cikin sa'a kuwa Umma bata gama rufe bakinta ba sai ga Salim ya yi sallama. Umma ta ce, "To ga ɗan halak ɗin nan ma ya dawo." Salim bai yi wani farin ciki da dawowar abban nasu ba, domin ya san shi dai takunkumi ne za a saka masa na hana shi yawon dare. Yana isa cikin falon ya ce, "Sannu da zuwa Abba."
Sannan ya zauna ya dubi Umma ya ce, "Ina yini, Umma?" Ta amsa masa da fara'a, "Lafiya lau, Salim." Ita dai Umma tana matuƙar ƙaunar Salim, tana son sa, ba ta son abin da zai ɓata masa rai ko kuma ya takura rayuwarsa, ya shiga ransa sosai. Daga ina kake? Wato har yanzu baka daina mu'amala da waɗannan 'yan iskan yaran ba ko?" Alhaji ne ya yi wa Salim wannan tambayar, yayin da Salim ɗin ya bashi amsa kamar haka. "Abba, na tambayi Umma fa, ta san inda na je. Na faɗa mata muna taron old boys ne." Kar ku manta, ku danna mana subscribe. Umma ta karɓe zancen da cewa, "Ka ji ko daga bakinsa, ai baya zuwa ko ina yanzu, kuma ya fita ba nisa yake ba, da wuri yake dawowa." Faruk ya kalli Umma suka haɗa ido, sai ta ɗan sauya masa fuska. Abba ya ce, "To shikenan." Misalin ƙarfe 10 Alhaji ya haye sama, jim kaɗan Umma ta yi bi bayan Salim ma ya nufi ɗakin sai ya fara chat da Rebecca. Faruk kuwa yana zaune a falon har ƙarfe 11, sannan ya fito harabar gidan domin yin karatu da ya saba. To a can sama, wato other room, sabuwar duniya love Umma da Abba suka faɗa. Isar ta ɗakin ke da wuya ta rage kayan jikinta, shi ma Abban tun da ya shiga ya cire kayan jikinsa ya bar 'yan ciki kawai. Yana kwance bisa lallausan gadonsa, Umma ta haye kusa da shi. Matarsa ta yi sosai, ta ɗora hannayenta kan ƙirjinsa tana shafa masa gashin ƙirjinsa, tana mai masa hira ta janyo hankali zuwa kogin ƙauna. Wani ƙamshin turaren humra da ke jikin Umma ne yake ta dukan hancinsa. Kafin wani lokaci Umma ta matso masa sha'awarsa, nan take shi ma ya fara rejection. Ikon Allah, ashe dama manya sun iya romance. Nan fa Umma ta ci gaba da nuna wa Abba salon soyayya tsaftatacciya irin ta ma'aurata, wacce rabon da Umma ta yi masa irin wannan tun kafin a haifi Hafsat. A wannan daren ba ƙaramin gigita shi Umma ta yi ba lokacin da ya fara nutso a cikin ƙoramar ni'imarta, sambatu kawai yake har da yi mata kyauta ta musamman. Washe gari da safe Alhaji sai tunanin yadda ya ji Umma a daren jiya yake, tamkar ba ita ba. Ta koma kamar wata ƙaramar bazawara wacce bata wuce haihuwa ɗaya ba, irin 'yan shekara 22, 25 ɗin nan. Ta cika cif, abin ya matse ta sosai, ta yi dam-dam ita ɗin ma. Sannan ga kuma ni'ima, sai kam dai haka Umma za ta ci gaba da zama. To bai ga dalilin ƙara aure ba, ya fasa ƙara auren da yake shirin yi. Da safe ma haka Umma ta miƙe ta haɗa masa abincin karin kumallo na daban-daban, can ita ma ke masa abincin daban. Biredi ne, ƙwai da haɗa masa da lemu da dai sauransu. Hakanan kuma